Misbah, Episode 66, Episode na 66. Misalin ƙarfe 7 na safiyar ranar ta fito, tsaye take bakin wata bukka, tana sauraron da daɗan kukan tsuntsaye yadda suke rera kukansu gwanin daɗi da kuma daɗin sauraro. Gefe guda kuma shanu ne garke guda sai kai kawo suke suna cin ciyawa gwanin sha'awa ga gilmawar jama'a, wasu mata kuma na tsaye bakin shanun suna tatsar nono. Haka kawai ta ji yanayin safiyar da na garin suna matuƙar burgita haɗe da jefa nishaɗi cikin zuciyarta. Nan take ta dinga tuno wasu yanayi masu daɗi da suka riga suka shuɗe cikin rayuwarta wanda tana jin har abada ba za su taɓa barin kwanyarta ba. Sai dai ta ji tunanin Dini na ƙoƙarin yin galaba a kanta. Haka ta yi ƙoƙarin danna hakan har sai da ta faɗo kan rayuwarta da marigayi Dr. Musliu. Nan take ta dinga tuno wasu da yake cewa, Bahijja, a yanzu ba ki da wani lokaci naki sai na al'umma. Ki daure kina kula da rayuwar jama'ar da kike tare, kina yi musu duk abin da kika san zai sa su farin ciki. Kada ki dinga nuna gajiyawarki akan dukkan wata al'umma da za ki rayu da ita. Ki zage, ki ga kin taimaka musu iya ƙarfinki, sauran ki bar wa Allah. Bahijja, na yarda da nagartarki, za ki iya riƙe kanki a duk inda kika samu rayuwarki. Muradi na da naki mu ga mun taimaka wa al'ummar da muke tare da ita. Bahijja, mu yi ƙoƙari da wannan aikin namu don mu taimaka wa duk wani mai buƙatar taimakonmu. Wannan shi ne ribar da za mu samu cikin rayuwa baki ɗaya. Bahijja, ke ce rayuwata, ke ce farin ciki na, ina son na ga na baki farin ciki a kodayaushe. Ban son ganin abin da zai taɓa miki zuciya. Sannan ina son ki zama jaruma akan komai na rayuwarki. Na san ki da iya jure komai na rayuwa, komai ɗacinsa, to ki yi haƙuri da rayuwa da kuma mutanen da suke a cikinta. Hankalinta ya tashi da ta gama tuno kalaman tsohon mijinta na farko wanda ya yi mata wannan maganar dab da zai bar duniya. Wasu irin hawaye masu ɗumi suka zubo mata. A bayyane ta fara faɗin, Allah sarki Musuliyuna, Allah ya maka rahama, ya sa aljanna Firdausu makomaka, ka tafi ka banni da tarin baƙin ciki da wahalar rayuwa, kai kaɗai ne namiji mai gaskiya da alkawari cikin rayuwata. Na yadda da duk abin da ka faɗa min kuma zan yi fiye da yadda ka ce na yi. Na yi rashin gwarzon masoyi mai sona mai alkawari da gaskiya, halayya ka ta gari ta bi ka. Nan take ta ji son ɗanta Muhammad ya dawo mata sabo, ta ji kewarsa da ƙaunarsa na damunta, yaron da aka raba ta da shi tun yana shan nono. Wayyo Allah Muhammad ɗina, a ina kake yanzu, kana raye ko kana mace duk ban sani ba, ya kamanninka suke duk ban sani ba. Lalle iyayen Musulmi ba su yi min adalci ba ni da Muhammad. Haka nan hawaye ya shiga zubo mata duk ba ta sani ba. Ji ta yi an dafa ta, ta yi saurin juyowa, sai suka haɗa ido da Babu Andi. Nan ta kalle ta ta ce, Bahijja, me ya sa ki kuka? Alkawarin da kika yi min kenan? Idan ba kya tausayin kanki ya kamata kina tausaya wa abin da yake tare da ki. Ki tuna ba fa ke kaɗai ba ce, yawan damuwar da za ki shiga kan iya yi wa abin da ke cikinki illa. Bahijja, ina dauri yake da shanye baƙin cikinki, matuƙar idan ba ki yi ƙoƙarin watsar da tunanin Dini da rayuwarsa ba, to lalle ba za ki taɓa fita daga cikin damuwar da kike ciki ba. Ke musulma ce, dole ki yarda da ƙaddara da kuma abin da ƙaddara ki za ta baki. Ganin ki cikin damuwa ni ma yana saka ni cikin haka. Dole ne ki yi ƙoƙari kina manta duk abin da ya faru a baya, kina hangen abin da zai faru da ke a gaba. Ina ganin wannan kaɗai shine abin da za mu saka a gaba.
Cikin jin daɗi ta dubi Babu Andi ta share hawayenta ta ce, Babu Andi, na gode da kasancewarki uwa ta gari a tare da ni, na gode da dukkan shawarwarinki, sai dai ina son ki sani cewa ko kaɗan ba tunanin Dini ne ya sa ni kuka ba, ina tunanin marigayi ne da Muhammad ɗina da aka raba ni da shi. Waɗannan na tuna ya sa ni zubar da hawaye, amma tun da ba kya so zan daina kamar yadda na yi miki alkawari a baya. Kuma ina son ki sani cewa ina yin iya bakin ƙoƙarina domin na manta da tunanin Dini da ma rayuwarsu gaba ɗaya, domin na samu natsuwa yadda zan gina wa kaina sabuwar rayuwa. Don haka ni yanzu baya gabana gaba ɗaya, kuma ba zai zamo min wata matsala da za ta dame ni ba. Tun da na bar shi, to na bar shi kuwa har abada. Babu Andi ta ce, shi kenan Bahijja, Allah ya ba mu lafiya da tsawon rai, ya kuma raba ki lafiya da abin da ke jikinki. Ina ganin mu koma ciki mu samu mu karya kumallo ko, domin na ga sun gama gabatar mana da komai. Shi kenan mu je. Nan suka koma cikin gidan mai gari inda masaukinsu yake, ɗaki ne aka ba su babba ginin laka wanda ya sha daɓe da siminti, nan suka ba su domin suna kwana a ciki. Kwance take a ɗakinta wanda ya zama mallakarta a yanzu, yau kwana 2 kenan Alhaji Umar bai sake waiwayar ƙauyen ba, har ta fara tunanin anya ba za su je kotu ba kuwa, domin ba su san shirin da yake yi a kansu ba. Ba ta gama tunaninta ba sai ga yafin da ta leƙo, tana sanar da ita cewa mai gari yana son ganinta don ga Alhaji Umar ya zo. Cikin sauri ta miƙe ta zare hijabinta ta fito don ta je ta ji da me ya zo kuma. Tana fitowa ta hange shi jikin motarsa inda ya saba tsayawa. Nan ta nufi gurin mai gari don amsa kiran da ya mata. Guri ta samu ta zauna, yana ganin ta zauna ya baro jikin motarsa ya nufo inda suke. Nan ta tambayi mai gari ya suka yi da shi, ya ce mata ke ya buƙaci a fara kira tukunna. Yana rufe baki ya ƙaraso gurin ya zauna bayan ya yi musu sallama. Fuskar Bahijja ɗaure ta amsa sallamar. Ganin yadda yanayin fuskar ta ya nuna, shi ma sai ya yi amfani da abin da ya gani, amma cikin zuciyarsa fushin nata na gaira babu dalili yana burge shi. Gyara murya yi sannan ya ce, kun ji ni shiru kwana 2 ko? Wallahi wani uzuri ne ya tsayar da ni, amma tunanina yana nan. Sai yau na samu kaina, shine na zo mu yi ta ta ƙare cikin sauƙi, ƙauyenku ko kuma sawa a rusa muku shi. Har yanzu dai kuna da dama ta ƙarshe da zan ba ku kamar a baya. Taurin kai ko ja da ni da nuna isa babu abin da zai janyo muku idan ba wahala ba. Don ni mutum ne fitacce mai alfarma ta ko'ina, ga kuɗi, ga fawa, kuma bana taɓa neman abu na rasa. Kada ku ga ina ta faɗin zan yi abu ina fasawa ku yi tunanin ba zan iya ba. Don haka na zo don ba ku umarni, matuƙar kuna son ƙauyenku, to ku saka baki ta yi min abin da nake so, idan ba haka ba kuma. Nan ya ɗaga kai suka kalli juna shi da Bahijja ido cikin ido. Nan ta yi saurin ƙarasawa da cewa, idan ba haka ba kuma me, ka ƙarasa abin da za ka faɗa mana, ka tsaya kana kallo na. Malam, bari na faɗa maka, kada ka gama ‘yan ƙauye ka yi tunanin ba mu san ‘yancinmu ba ko ba mu da damar ja da kai. Ko kai wane ne a ƙasan nan baki ɗaya, ba ka da ‘yancin da za ka hana mu yin abin da za mu yi mu karɓi haƙƙinmu da kake ƙoƙarin danne mana. Ban damu da ikon da kake da shi ko ɗaurin gindin da kake da shi ba, da kake magana kana da shi, sam duk waɗannan ba sa gabana. Abu ɗaya na sani, mu ‘yan ƙasa ne kamar kowa, muna da ikon maka ka a kowane kotu don mu nemi haƙƙinmu a gurinka, kuma ba ka da wani iko a kaina da za ka ce dole na yi maka abin da kake so, ba ka isa ba, babu wannan batun a tare da kai. Ka je kawai, ba za mu yi maka abin da kake so ba, kawai mu haɗu a kotu yadda kowa zai gane matsayinsa. Ka je ka yi aiki da iko da ɗaurin gindinka. Mu zuba da kai, mu kuma za mu baje gaskiyanmu, da mu da kai Ma ga wanda zai yi nasara a tsakaninmu.